Allah ki haƙuri ki daina wannan kukan haka, Ilham.
Farida, haƙuri fa kika ce. Haƙuri fa kika ce. Ta yaya zan iya haƙuri da abin da Salim ya mun?
Na sani abin da ya miki yana da girma, amma ki haƙuri, kukan nan ya isa haka.
Farida, Salim ya cuce ni. Sai na kashe Salim kuma na kashe Ma'u. In ya so ni ma a kashe ni.
A'a, ko ɗaya ba zai faru ba.
Ba zan iya rayuwa da wannan baƙin cikin ba. Farida, dan Allah ki kirawo Salim ya sake ni.
Wace irin magana kike yi haka kamar wacce baki da ilimi, Ilham?
Me kike nufi? Kina nufin na ci gaba da zama da Salim a matsayin miji?
Ina so ki gane, idan Salim ya sake ki a yanzu, kina nufin ki ce ya ci bilis kenan? Idan kuma kashe shi kika yi, ai bai girbi abin da ya shuka ba. Kin ga menene riba?
Me kike so na yi, Farida?
Fansa nake so ki ɗauka.
Ta yaya?
Good. Kamar yadda Salim ya ha'ince ki, ya ruguza miki rayuwa, haka nake so ke ma ki ha'ince shi, ki ruguza masa rayuwa. Kuma kar ki taɓa bari ya gano akwai wani abu a cikin zuciyanki. Ko da alaman haka, ina so ki nakasa shi. Ki sa shi a yanayin da ko da mace ta kalle shi, ba za ta taɓa masa kallo a matsayin ɗa namiji ba, bare har ta masa kallo a matsayin mijinta. Ilham, kar ki bari Salim ya gane cewa kin san wani abu.
Tabbas yanzu na fahimce ki, Farida.
Good. Yanzu aka fara wasan gaba.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Na da mata, ina da mata, ina da mata, ina da mata.
Dama ƙarya ba ta ɗaurewa, Ma'u. Da ke da Hamma Buba da mijinki kun yi kuskure. Har shi mijin naki ba ku kyauta mata ba.
Yanzu dai ta faru ta ƙare tunda na faɗa mata komai. Ni dai yanzu babban damuwa na shine idan Hamma Buba ya gane cewa ni na faɗa mata gaskiya.
Ma'u kenan. Tunda yanzu ta san gaskiya, ai babu batun ɓoye-ɓoye.
Share hawaye.
Baki gane ba Natu. Ai shi Hamma ya ɓoye mata ne saboda gudun halin da zai shiga. Kuma gashi yanzu na bayyana abin da yake ɓoyewa. Ni gaskiya tsoro nake ji.
Tsoron me?
Hukuncin da zai yanke a kaina mana.
Ma'u, tsoron Allah zaki ji ba na mutum ba. Kuma wannan abin da ya faru shine kaɗai maslahar rayuwarki. Don haka ki daina wannan shirman. In kina wannan ɗabi'ar raina ɓaci yake. Kina fifita farin cikin wani akan naki. Ke ma fa mutum ce kamar kowa. Kina buƙatar farin ciki, kina buƙatar ‘yanci, Ma'u.
Haka ne, amma aljannata tana ƙarƙashin ƙafafun mijina. Kuma Baffa ya ce mun na bi mijina kamar yadda nake bin shi. Wannan shi yasa nake yi wa Hamma biyayya. Domin kamar ina wa Baffa biyayya ne shi ma. Kar ki manta Natu, ni marainiya ce. Baffa ba shi ya haife ni ba. Domin ya fifita ni akan komai da kuma kowa. Domin ya ga na yi farin ciki.
Ke a ganinki, Baffa ya ba da aurenki ne don a tozarta ki? Ko kuma a ƙasƙanta ki? Inda ya san haka ke faruwa, da tintin ya ɗau mataki.
Ni dai dan Allah Natu, kada ki taɓa sanar da shi da wannan al'amarin, ya zama sirri tsakanina da ke. Kuma idan ina magana da mijina, kar ki kuskura ki saka mana baki. Ko da ya ɗauka hukunci akan abin da na aikata, kar ki kuskura ki saka mana baki, ki zuba mana ido ki gani.
Ɗago kanki ki kalle ni Ma'u, magana za mu yi.
Tunda za mu yi magana na ta shiga ciki kenan.
A'a, ba sai ta tashi ba, ita ma har da ita a cikin maganar. Da farko dai, ba ni da matsala da wani a cikinku, kuma babu abin da kuka manna laifi. Musamman ke, Asma'u, Salim ne kaɗai ya min laifi. Don haka ina so ku sani, ku sa a ranku cewar ku ne ni. Mun yi aure da mijina, yana so na kuma ina son shi. Kafin mu yi aure ya tabbatar min da cewar ba zai taɓa yi min kishiya ba. Amma daga baya, bai jima da aurena ba ya min kishiya, ya ɗauko ta a matsayin matar abokinsa, ya kawo ta gidana. Na koya mata yadda za ta yi rayuwa, na koya mata duk wani abu na rayuwa. Ta riga ta gama sanin sirrina, sannan kuma ya ɗauke ta ya kai ta gidan da kuɗina aka gina shi. Idan ke ce na to, yaya za ki yi? Asma'u, idan ke ce ke ma, yaya za ki yi?
Babu shakka ba a yi miki adalci ba, ba mu kyauta miki ba, amma don Allah ki yafe mana.
Ba ku mun komai ba Ma'u, Salim ne ya min laifi.
To shi ma ki yafe masa.
Dakata! Dakata Ma'u. A hirɗinki Ma'u, kar ki sake bani haƙuri akan Salim. Ni kaɗai na san dafin da Salim ya saka min a cikin zuciyata, don haka babu wanda ya isa ya bani haƙuri in haƙura. Kuma tun da ni ya cutar da ni, ke ma ba za ki tsallake ba. Sannan kuma idan har da gaske kin yarda a cikin zuciyarki cewar abin da aka mun ba a mun adalci ba, ki bani haɗin kai akan abin da nake so.
Menene shi, anti?
Ina so ko da wasa kar ki gaya wa Salim cewar na zo gidan nan har kin bani labarin komai. Ki ci gaba da rayuwa da shi a haka, don hakan yake so. Ki yi min wannan alƙawarin.
Insha Allah na yi miki wannan alƙawarin, anti.
Saura ke ma, ina son ki min wannan alƙawarin Natu.
Na miki.
Na gode. Na bar ku lafiya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Gaskiya sai yanzu na fahimce ta, mijinki ya cutar da ita.
Kina tunanin za ta yafe masa kuwa?
Ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da
Hello Farida.
Na shiga uku. Ilham, wai har yanzu baki daina wannan kukan ba?
Mutuwa zan yi. Wallahi mutuwa zan yi. Wannan abin kashe ni zai. Zuciyata zafi take yi kamar zan mutu.
Ilham, idan ba hali sai in kamo hanya in tafo. Amma wallahi ba na so na ji kina wannan maganan mutuwan, ki haƙuri mana Ilham. Kin fa san cewa fa muna da fa plan fa yanzu haka fa a gaban mu. Kuma sannan duk wani cin amana da wannan munafikin ya mana, wallahi sai mun rama shi.
Kar ki damu, ba sai kin zo ba, ko bacci idan na yi zan samu natsuwa.
To shikenan, ki haƙuri kin ji dan Allah, ki kwanta ki baccin to, in kuma kin ji dugu-dugu sai ki kira ni, sai in zo, kin ji?
Okay.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Mene haka? Ba ni littafi. Ai ba naki ba ne ke faɗa. Ka bani littafi na, wallahi zan faɗa wa anti. Anti! Anti!
Na'am. Menene ne?
Wai ina cikin homework ɗina ya zo ya ɗauke mana littafi.
Wai me yasa kai kullum baka da abokin faɗa sai ita? Kin ga, rabu da shi, kai kuma kwalilan zo mu je. Riƙe min nan. Kai mara ji ko? Ba a ba wa mara ji. Bismillah.
Anti, baki sa sukari ba kuma da zaƙi.
Madarar Eureka kenan da sukarinta take zuwa a koyaushe.
Kai, anti, kin ga madarar?
Kai, dab gaja, Eureka ɗin tawa?
Eureka Creamer madara ce mai ɗauke da siga. Sunan wannan madara sukarin kahuta.
Madarar Eureka Creamer kowa na iya amfani da ita.
Lallai madarar Eureka Creamer na da gamsarwa, tana da daɗin ɗanɗano, sannan tana ɗauke da sukarinta a ciki. Kamfanin Eureka yana da ganyen shayi, akwai ganyen shayi na zoɓo mai sukari.
Ga masu neman ƙarin bayani, muna nan a number 1 Soja Street, Ɗan Goro Kwatas, kan titin Zaria.
Ko ku tuntuɓe mu a wayar tarho kamar haka: 07063664695 ko kuma 07018181717. Kamfanin Eureka na gamsarwa.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Share hawayenki, toshe kunnenki.
A'a, ya na ga kuma kin tunan kin kwanta?
Kaina ke ciwo.
Ya salam. To ai kamata yayi ki shiga ɗaki ki sha magani sai ki kwanta, ko?
Zan sha.
Duk na ga ki wani iri, jikin duk yayi ya caccanza, ko ciwon kan ne?
Eh, shi ne.
To ki sha magani. Ni zan fita.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
A'a, ya na ga ka dawo ka zauna?
Ai Ilham, jinya ki zan tsaya in yi. Na fasa fitan ne, ba zan iya tafiya an barki a wannan yanayi ba.
Ka je, Allah ya tsare, zan sha magani.
Kin tabbata ai haka?
Eh, zan sha.
To shikenan, bari in tafi. Amma ki tabbatar da kin sha maganin nan. Da Allah. In kin sha magani kuma ki koma ciki ki kwanta.
To zan sha.
Yawwa. Allah ya sa. In kuma da wani abu sai a yi sauri a kira ni. Saboda ni kin ga ba dan ma cewa al'amarin ya zama na lalura ba ne, da ba yanda zan yi. Dole in tsaya in ga cewa na kula da ke. Kin san ke ce rabin raina.
Allah ya tsare.
Allah ya sa. Rabin raina.
Dan Allah kar ki samin gori, na kasa ɓoye soyayyarki, dan Allah ki cika mini buri.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zabadiya? Ke ce?
Eh, ni ce. Na kwana.
Ba gajiya. Ya umman taki?
Tana gida, ta ce in gaida ke.
Masha Allah, ina amsawa.
An ce Umma, yaya Buba fa yana ciki?
Yana ciki, bari in kira miki shi. Ina ji ma bai tashi daga bacci ba, bari in taso miki shi.
An gode.
Buba! Buba! Yana zuwa.
Kin ƙaraso?
Na kwana yaya.
Lafiya lau alhamdulillah. Au, hakin shirya kenan.
Eh.
Sannu ko? Can, alhamdulillah. To gashi, alƙawarin ki.
Gode. Yau yaya Buba, na ce dama akwai kuɗin registration da ban biya ba na WAEC da NECO. Ka san ban ci qualifying ba.
Haka ne. Ina sane da su. Kin san yanayin kasuwa ne yanzu sai a hankali. Amma da yake kin san ina gini yanzu, amma da zaran na samu zan baki insha Allahu kafin a rufe ko?
Tom, Allah ya kawo.
Amin ya Allah. Allah ya maki albarka. A yi karatu sosai fa, banda wasa.
To yayi. Mun gode, na tafi.
Alright, bye bye.
Buba.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Buba, al'amarin kunnen yana bani tsoro.
Tsoro kuma Umma?
Ƙwarai da gaske.
Tsoron me kuma?
Buba, yarinyar nan kana ɗaukan ɗawainiyanta, kai ne kuɗin makarantanta, kai ne suturanta, tun tana ƙarama har yanzu ta kai munzulin aure. Sai ka ce ubanta, haba Buba.
To Umma, ai ni ma inda ba don mareniya ba ce, ba zan fara ba. Wallahi Umma, maraicinta nake duba shi ne ke ƙara sa ina tausaya mata a cikin raina.
Haka ne Buba, amma kuɗin da kake kashe mata Buba, ya ci a ce ka fito ku yi aure. Domin kuɗin da kake kashewa ya kai ka auri mata biyu ba ɗaya ba ma.
To inna, ba na ita taki ba ce. Kin san gini ne ban kammala ba, amma da zarar na kammala insha Allahu za a yi haka. Kuma kin san yanayin kasuwan namu da al'amura na yau da kullum sai a hankali yanzu. Ni fa bana so ne aure ba tare da na kammala gini na ba ne, amma da zarar na kammala ginin insha Allahu za a yi abin da kika ce.
Buba, ni ma ba zan so haka ba. Amma ya kamata ka yi kamar kana yi, ko lefe ne a fara haɗawa a kai gidansu. Saboda kar ka gama wahala, a ɗauka a je a ba wani.
Haba Umma, ya za su yi haka? Bana tunanin za su yi haka. Ki tuna fa yadda nake ɗawainiya da Zabadiya. Ki kuma duba halaƙan da yake tsakaninki da ke da mahaifiyata. Bana tunanin za su yi aikata mana haka.
Duk da dai Buba tana girmama ni, amma ka san hakan yana faruwa, yaro ya gama wahala sannan sai a ɗauka a ba wani.
Tab! Ai ko da an mun mummunan illa. Insha Allahu haka ma ba zai taɓa faruwa ba. Ki daina wannan tunanin baba.
Allah ya sa ka samu domin a ƙuƙuta a je a kai kuɗin auren nan.
Insha Allah zan ƙoƙarin yin haka.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Hello Farida. Ba ni da lafiya, don Allah ki zo ki taimaka min mu je asibiti. Okay. Na gode.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Alaikum salam. Ka iso?
Ina wuni, Umma?
Sannu da zuwa.
Ina gajiya? Ah, ana ɗan tattaunawa ne?
Wallahi.
Eh, mitin ɗin kenan, ni da Buba ne akan yarinyar nan Zabadiya.
Ah, me ya samu kuma ita Zabadiyan?
Faɗa masa nake yi, domin ni gaskiya hankalina bai kwanta da wannan ɗawainiyan da yake mata ba.
Gaskiya ne.
Salim, abu babu ji babu gani, ai ya kamata a yi auren nan haka.
Wallahi ko Umma, ai ni kaina na sha gaya masa. Ta yaya zan zunga kashe ma yarinya kuɗi ina zaune ha kurin wani ya zo ya aure ta? Ai ba zai yiwu ba.
To, gane min hanya kenan. Abin da nake ta faɗa masa kenan yanzu.
Ka ga Buba, ka rufa wa kanka asiri ka fito, ka auri Zabadiyan nan. Wallahi idan alhazan birni suka ƙyalla ido suka ganta, to wallahi sai dai ka ji labarin ya tashi zancen. Dan tuni za su aure ta ba ruwansu. Su ba akan mace ba su da mutunci, ba tausayi, wallahi.
To bakin ka ya sari ɗanyen kashi.
Ba fata nake yi hakan ta faru ba, ni dai jan kunne nake ma. Allah, Allah, kana ji ko? Ta. Kuma ko kai da dan ka gangan ka bar gidan nan aka yi auren nan. Yanzu fa dai ka dube ni, ai ni kaina na ishe ka misali. Dube yadda nake sheki, ko ba ka ba Umma? Ga ni nan kyalli nake ko da yaushe abin nan. Na baro daga gidana na taso ana min hidima. A ɗauko karin hula a bani. Hidima dai kala kala ta auren nan da yi min ita ake yi. Kai kanka baka kwaɗayin haka? Ka dinga kwaɗayi mana. Ka zama kwaɗayayye. Haba.
Kaga, ka daina sa baki idan ana maganar magidanta, saboda kai mijinta ce ne.
To ni dai na dai fi dai wanda dai ba shi da shi. Wanda nake so kai auren nan, kaga gashi na yi. Ni wallahi tallahi abin da nake gaya maka, kaga yara na sun taso. Kuma nan gaba kaɗan za su fara kiran ka baba na shago. Wallahi ga gangan da aka aure kafin a kai wannan kadamin. Ni akwai tarinya ma a nan bayan gidana. Tana nan wallahi in za ku daidaita ka zo, tana nan sunanta Queen. In za ka zo sai dai kuma ba ta da tsayi. In ta yi ma haka shikenan, ni sai in shige gaba a ga abin da za a yi. Allah, wallahi akwai raha akwai kyautatawa. Kala ka ce.
Assalamu alaikum. Na shiga uku. Ilham! Ya na ga dukkan bikin galabaita.
Amai nake ta yi, Farida. Ga kaina sai sarawa yake yi, mu je ki raka ni asibiti.
To amma kin ci abinci?
A'a.
Subhanallah. Ilham, tun farko shi yasa ban so na faɗa miki wannan abun ba wallahi, saboda na riga na san halinki.
Wannan da kika gaya min.
Shikenan, tashi mu je asibiti. Bara na samu na kira Murja a waya saboda ta zo mu haɗu tare da ita a asibitin. Tafi. Sannu. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Anya Farida, kina ganin ba za mu sanar da mahaifiyarta halin da ɗiyarta take ciki ba kuwa?
To, ni ma dai abin da nake ta tunani kenan. A'a, Ilham, sannu, kin farka?
Ki yi haƙuri Ilham, ki daina kukan nan haka mana.
Ba na jin zan daina kuka har na koma ga mahalicci na, Murja.
Kar ki damu Ilham. Ki yi haƙuri, komai zai wuce kuma komai zai dawo daidai.
In dai ba zan tashi in farka in ga waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni mafarki ba ne, to ba zan daina kuka ba har abada. Salim ya ci amanata, ya cuce ni, ya sa min babban ciwo a zuciyata.
Haka ne, amma wannan ba shi ne ƙarshen ki ba Ilham. Ina so ki ɗauki dangana. Ki saka a ranki wannan shi ne ƙaddaran da Allah ya jarabce ki da ita. Shi kuma zai girma abin da ya shuka.
Ki share hawayenki Ilham, ki daina kukan nan haka.
Farida, gida zan tafi. Don Allah ku tashi ku mai da ni gida.
A'a. Ki bari likita ya zo mu ji abin da zai ce tukunna. Tun ɗazu shi muke jira.
Alaikum. Sannu. Ta farka shi?
Eh wallahi, ta farka ai tun ɗazu muna ta jiranka.
Ok, to ya jikin nata?
Jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Wai likita na ce menene ku yake damunta ne?
Ba wani serious abu ba ne. Da farko dai congratulations, tana ɗauke da juna biyu. Bayan juna biyu sai stress da yake damunta. So ya kamata a ce ta samu hutu isasshe, ta bacci ta samu hutu sosai.
Juna biyu.
Na shiga uku. Juna biyu kuma?
Kamar ya kuma kin shiga uku, Ilham?
Haba Farida, ta yaya zan ɗau cikin Salim a wannan halin da nake ciki? Idan ban ce na shiga uku ba, me ya kamata in ci?
Kar ki faɗi haka Ilham. Allah baya taɓa yin kuskure. Likita, yaushe za a sallame mu?
Za mu iya sallama ku ko yanzu. Kawai dai abin da take da buƙata ta samu hutu sosai da isasshen bacci. Sannan kuma akwai abubuwan da zan baku insha Allah sai ta dinga amfani da su.
To shikenan, mun gode sosai likita. Mun gode sosai.
Na shiga uku. Zan yi da wannan cikin Farida. Na tsani Salim, ba na ƙaunarsa.
Kar ki ce haka Ilham. Kar ki ce ƙarshen rayuwanki ya zo. Kar fa ki manta wannan cikin fa kin kashe kuɗaɗe da yawa kafin ki same shi. Kar ki wa Allah butulci Ilham. To yanzu gidan Hajiya za mu tafi ko gidanki?
Ina kike ganin ya kamata mu je?
Eh to ni dai gaskiya a shawara ta sai ina ga kaman ya kamata a ce mu tafi gidanki. Saboda idan muka je gidan Hajiya ta san da wannan abin to gaba ɗaya sai ta rusa mana lissafi.
A sati 2 da ya wuce, ina murna ina son ganin na samu ciki, amma yanzu baƙin cikin samun wannan cikin nake yi.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama.
Abin da ke damu ka in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama. Hanna ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ko dai ɗaki zan ɗauke ki in kai ki ɗan huta.
Nan ma yayi.
Sannu. To amma mu za mu iya wucewa kenan?
Eh, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Ilham, ai duk yi wa kai ne. Allah ya baki lafiya. To bara mu tashi mu je, zan kira ki a waya.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Alaikum assalam. Farida, yau ke ce a gidan nan? Sannu da zuwa.
Sannu Hajiya, ina yini?
Lafiya, ina gajiya. Ya gida. Sannu. Tashi ki zauna mana.
Dama Hajiya kwana biyu ne. Na ga ban shigo na gaishe ki ba, na ce gaskiya ya kamata yau in shigo an gaida ki.
Allah sarki, ni ma wallahi ranar nake ciki yake.
Wata sabon gani, Anti Farida. Zuwan yaushe?
Ban jima da zuwa ba Mabaruka.
To ya gida?
Lafiya lau, ya kike?
Wala lafiya ƙalau, ya su Umma?
Lafiya su ƙalau. Hajiya, ciki zaki shiga ne?
Wallahi zan shiga na ɗan huta. Sai na bar ku ɗan zanta ko?
Ayya, ai da kin zauna in ya so mu sai mu tashi, naga kaman kallo kike.
Ba komai, dama karatu kawai na zauna nake ji. Zan je da ɗan huta yanzu.
To shikenan Hajiya, a fito lafiya.
Ko da na kin tashi tafiya ban fito ba, da Allah ki gaishe min da mamanki.
To za su ji insha Allah, na gode.
Hajiya Anti Farida. Bara a zuba
Su Mabaruka manya.
Kwana biyu ko chatin ma ba mu yi ba.
Ke dai bari kawai.
A cika?
Ya isa. Na gode.
Ga tsaraba na gani, ta ce ko ta Hajiya?
To ba taki bace, ke ma aikin san na Hajiya ne.
Ah, kin gani fa bana gane wannan abin, ya za a yi ni da yaƙi kuma duk tsarabar da aka kawo a ci ta Hajiya ce.
To in ban da abinki Mabaruka, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
Wallahi wayo ne wannan.
Ba wayo zan miki ba.
Wallahi wayo ne.
Wai.
Wai kai me kake nufi da rayuwanka ne, Kabiru?
Hajiya, lafiya? Wani abun aka ce miki na yi?
Ka zo ka keɓe kanka, ka ƙi yin walwala da kowa. Tunda aka fasa maganar auren nan kwata-kwata ka sake yin wani maganar auren ma.
Hajiya, kin fa san dalili. Ni gaskiya Hajiya Ilham nake jira.
In kai mahaukaci ne, ai ni ba mahaukaciya ba ce. Kai a ganin ka ko auren Ilham mutuwa ya zan bari ka aure ta ne? Ka manta irin wulakancin da suka mana, tozarcin da suka mana, watsa mana ƙasa da suka a cikin idanuwanmu? Da sa mu asara da suka yi ranar aurenka, duk ka manta da wannan ne?
Hajiya, wannan fa sharrin shaiɗan ne. Kuma na san wallahi ba za su yi so yin haka ba akan son zuciyarsu.
To ni dai na riga na faɗa maka. Ka daina mafarkin maganar auren Ilham. Yanzu ka duba yarinyar nan Farida, yarinya mai hankali. Duk danginmu, duk dangin Ilham babu wanda ya kai ta hankali wallahi. Ka kuma ya nuna mana yadda halin Ilham yake haka iyayenta suke, amma ita Farida fa tunda abin da ya faru kullum sai ta zo gidan nan ta gaishe mu. Maka ga har yau tana zumunci da mu, in kai wani mutumin kirki ne ai sai ka fara kula ta.
A'a ba Hajiya. Farida fa aminiyar Ilham ce. Akan me zan je in kula ta? Wannan ai cin amana ne gaskiya Hajiya, ba zan iya ba.
Cin amana kuma? To ta yaya aka yi zama cin amana?
Hajiya, kin san yadda suke kuwa? Tare suke fa tun fil azal suna tare. Haba Hajiya.
To ita Ilham ɗin da ta tsallake ta auri wani, wannan ɗin bai zama cin amana ba, wannan ne kake tunanin cewa cin amana?
Ni dai gaskiya Hajiya, ko matan duniya za su ƙare, gaskiya ba zan iya kula Farida ba Hajiya.
To ai ni ma daman ba na ce lallai sai ka kula ita Faridan ba. Amma me zai hana ka je ka duba cikin ƴaƴan ƴan uwa da aka baka, duk ka ƙi yadda ka kula kowa. Gabaki ɗaya na rasa ina ka dosa. Kuma kaga duk sun fi Ilham ɗin komai da hankali da nutsuwa ma da komai sun fi Ilham wallahi.
Hajiya, dan Allah dan Annabi Hajiya ki ban maganan nan. Ki yi haƙuri ki ban maganan nan. Ni Ilham nake jira.
Amma ko ka tafka babban asara wallahi.
Wallahi Anti Farida, babu yanda Hajiya ba ta yi da shi ba, kuma ni ma na yi, amma ina hankalin yayi baya jikinsa.
Mabaruka kenan. Ai wallahi asiri ta yi masa. Kuma har yanzu wannan asirin yana tasiri a jikin shi. Ita ta je can ta yi auren ta hankalinta a kwance, shi kuma ta fi so ta rinka ganin shi a haka.
Asiri? To ai wallahi bata isa ba. Yanda Ilham ta je ta yi aure haka shi ma zai yi aure insha Allah.
Ai insha Allahu ni zan yi bakin ƙoƙari na in karya wannan abu, ba ma sai kun yi ba.
Ni abin nan yana bani mamaki. Ya za a yi ba ka ce ba ka son mutum kuma ka ƙyale sai je ya rayuwarsa?
Ai ki ji tsoron Allah, ki kuma ji tsoron sharrin ƴa mace.
Gaskiya ne.
Ni dai yanzu dan Allah ƴar ƙanwata, ki ɗan taimaka min ki shiga ki lallaɓo min shi dan Allah ya fito mu gaisa in gaishe. Ko zan ɗan ji sanyi a raina.
Kai. Wallahi Anti Farida biki san halin yaya ba ne ba da taurin kai. Yanzu ba lallai ya yadda ya fito ba.
Dan Allah, ki taimaka ki je ki ɗan jarraba. Ko jirgi ma aka ce ai da gwaji ya tashi ko?
Shikenan. Aikin san ina yin ki bara in je in gwada sa'a ta.
Yawwa ne, ni ma ina yin ki ƴar ƙanwata.
Kai. Allah dai ya kai mu auren nan.
Ai ki kwantar da hankalinki. Idan aka yi wannan abun ba Allah ya tabbatar, tukwicin ki ƙatoto.
Asali, yara in je.
Okay, to sai.
Wai kuma.
Ya auta ce.
Lafiya? Mubaruka, na ce ki shigo ne?
Ya to tunda ka yi shiru ai ka ce na shigo kenan.
Me yake tafe da ke?
Ya dan Allah wata alfarma nake so ka min dan Allah dan san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ki gaida Umma.
Ba damuwa kake damu za ta ji insha Allah. Ai ko baka haɗe rai ba, na san baka suna. Wai in tambaye ka mana, Sai yaushe ne za ka gane irin san da nake maka samun irin wacce take maka irinsa sai an tona shi?
Ni na kasa gane rayuwar nan. Na kasa gane me yasa cin amana ya zama tamkar ruwan dare.
San da nake maka shine ya zama cin amana, Kebi?
Cin amana ne mana. In ba cin amana ba, akan me zaki zo ki ce kina son saurayin ƙawarki?
Tsohon saurayin ƙawata za ka rinka cewa, ya kamata ka rinka bambantawa.
Amma kin san ba a canzawa tuwo suna ko?
Na sani. Wai me yasa kake haka ne? Idan da a ce ni ban san Ilham ba, bani da wata da alaka da Ilham, za ka iya karɓa ta?
Wannan kuma daga baya kenan.
To idan har saboda Ilham kake guduna, ita tana can a gidan mijinta, hankalinta a kwance tana rayuwanta da mijinta. Ni kuma ba don komai nake son ka ba, sai dan in share maka hawaye na abin da aka maka, kuma babu wacce ta dace da ta aure ka sama da ni, Kebi.
Da Allah dakata Farida. Dakata, kar ki ƙara gaya min irin wannan magana. Ke ba kya jin kunyan irin wa'innan kalaman ma?
Kunya? Me yasa zan ji kunyan abin da nake so?
To bari ki ji in gaya miki. Idan har matan garin nan kaf za su ƙare, ba zan aure ki ba, kuma ba zan yi soyayya da ke ba. Wannan zuciyar tawa ta Ilham ce ita kadai.
Bari ka ji in faɗa maka nima. Ko sama da ƙasa za ta haɗe, babu wanda ya isa ya hana na auren ka, Kebi.
Abin da kika faɗa kenan?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, shege ka fasa ni da ki. Mahaukaciya kawai.
Mahaukaciya kuma, Kebi? Mahaukaciya? Ni kake cewa mahaukaciya?
La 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 la.